عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. قال: أشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara saduwanmu a wannan majalisi da muke karanta wannan littafi mai albarka, الجامع المسند الصحيح المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Da yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan darasi na 13 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi, a inda in ba a manta ba muke bayani akan fifikon da littafin Imam al-Bukhari yake da shi akan Sahihu Muslim, wanda sababin da ya sa malamai suke wannan bayani wasu maganganu da suka fito daga waɗansu malamai na nuna cewa babu littafin da ya kai littafin Sahihu Muslim. To ake ƙoƙarin fitowa da yin bayani akan me ake nufi da wannan maganar. To bayan an yi maganan da ya shafi fifita Sahihul Bukhari akan Muslim a dunkule, shine Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya kawo bayanin wato fito da wannan fifikon a filla-filla, ɗauko bayani ɗaya bayan ɗaya da zai nuna cewa la shakka a Sahihul Bukhari yana sama da Sahihu Muslim. A wanda mun kawo magana ta farko na adadin da kowanne a cikinsu ya kaɗaita na wanda suka ruwaito wa hadisi, da kuma daga cikin wannan adadi mutum nawa aka zarge su da rauni. Sai kuma a na biyu daga cikin waɗanda aka zarge su da cewa suna da rauni, ya zo cewa Imam al-Bukhari baya yawaita ruwaito masu hadisi saɓanin shi Imamu Muslim. To sai na uku wanda akan shi za mu tashi, Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa annal ladhina farada bihim al-Bukhari mimman tukullima fihi aktharuhum min shuyukhi. Daga cikin abin da za a iya wato fifita Sahihul Bukhari akan Muslim, lallai mutanen da masu ruwaitowa waɗanda aka yi magana a kansu daga waɗanda Imam Bukhari ya fitar masa da hadisi, mafi yawan da ake sukan su, ko da ko sukan bata tabbata ba ko bata da illa ko ba za ta iya raunana hadisi ba, mafi yawansu a ɓangaren Imam Bukhari daga malamansa ne. Alladhina laqiyahum wa jalasahum wa Arafa ahwalahum, daga malamansa ne wanda ya haɗu da su, Ya yi zama da su, ya san halayensu, wattala ala ahadithihim, kuma ya laƙanci hadisansu, wa mayyaza jayyidaha min mawhumiha, ya bambance tsakanin ingantattun hadisansu da wanda ba su da inganci, masu rauni. Bi khilafi Muslim, saɓanin Imamu Muslim, fa inna akthara man tafarrada bi takhrij hadithihi mimman tukullima fihi, inda mafi yawan waɗanda ya kaɗaitu su wajen fitar masu da hadisi daga cikin waɗanda aka yi sukansu ko aka yi magana a kansu, mimman taqaddama an asrih min at-tabi'in, an samu cewa ba waɗanda ya zama da su ba ne, a waɗanda suka gabace shi ne daga cikin tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo su. Abinda yasa aka ce daga tabi'ai, saboda wannan magana duk baya shafan sahabbai. Su sahabbai adilai ne, aminai ne. Allah ya riga, kamar yadda muka yi bayani a baya, ya riga ya wanke su. Wala shakka, wanda wannan a samu cewa waɗanda aka yi magana a kansu daga cikin waɗanda Imam Bukhari ya rawaito musu hadisi, daga cikin waɗanda malamansa ne da ya san su, ya fahimce su, ya laƙanci hadisinsu, kenan idan ya zo ko da ya fitar musu, to kasancewa daga cikin abin da ya fitar ɗin nan bayan ya tantance ya tace hadisan ne, tunda ya san su, ya san abin da za su iya yin daidai a ciki, kuma zai gane abin da yake mai rauni a cikin abin da suke ruwaitowa. Saɓanin wanda zai fitar da hadisin da wato mutumin da bai yi zama da shi ba, bai da cikakken masaniya a kansa sai ta hanyar labari, wanda idan an yi magana a kansa ko an soke shi, to watakila nashi zai fi wato ɗaukan cewa watakila maganan da aka yi, shi wanda ya fitar masa yana da ƙarancin masaniya game da shi. Shi yasa Alhafiz Ibn Hajar bayan kawo maganan yake cewa wala shakka, babu shakka, annal muhadditha a'rafu bi hadithi shuyukhihi mimman taqaddama minhum. Lallai ne malamin hadisi yana da masaniya game da hadisan malamansa sama da hadisan wanda suka gabace shi. To wannan nukta ta nuna cewa shi Imamul Bukhari, ko da yake cikin malamansa waɗanda aka yi magana a kansu, to kenan shi ma ya sani, ya san halinsu, saɓanin a ce ba malamansa ba. Wannan ya nuna cewa Imamul Bukhari ya fitar da hadisansu ne bayan tacewa da tantancewa da sani kafin ya fitar da su. Kenan ya tantance, ya tace hadisansu da suka yi daidai a ciki. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da za a iya kalla wajen fifita Sahihul Bukhari akan Muslim, annal Bukhariya yukharriju min ahadithi ahli tabaqati thaniya intiqa'an, cewa shi lallai Imam Bukhari yakan fitar da hadisan tabaka ta biyu, ana nufin a martaba ta biyu na ɗaliban Imam Zuhri da waɗanda suke yawaita ruwaito hadisai, wanda mun yi magana, mun ba da misali a baya. Shi Imam Bukhari asalin target ɗinsa, waɗanda yake son ya fitar masu da hadisi, wanda yake nufatan su, su ne ɗabaka ta farko, wanda suka haɗa a sifar itƙani da kuma lizimtan malami. Saɓanin ɗabaka ta biyu, wanda ita ma tana da itƙani amma tana da ƙarancin lizimtan malami. To wannan ta biyu ɗin, Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yakan fitar da hadisin su intiqa'an, wanda yake zaɓaɓɓu a ciki. Wa Muslim, amma shi Imam Muslim yukharrijuha usulan, Yakan fitar da hadisan ɗabaka ta biyu kamar yadda yake fitar da na hadisan ɗabaka ta farko, wanda hakan ya gabata a maganan wato Alhazimi. Fa hadhihi al-awjuh al-arba'a, waɗannan fuskoki guda huɗu da muka ambata, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar yake cewa, ta ta'allaqu bi itqanin ruwat, suna da alaƙa akan itqanin da masu rawaito hadisi suke da shi. Wa baqiya ma yata'allaqu bil ittisal, ya rage wato a wancan abubuwa suna magana ne akan shakhsiyar masu rawaito hadisin. To yanzu za a zo a mas'ala ta biyar, ko abin da zai biyo zai yi bayani akan wato abin da ya shafi alaƙan wannan da wannan na saduwa, ittisali kenan. Wa huwa alwajhul khamis, da wannan shine fuska ta biyar da za a iya fifita Sahih Bukhari akan Muslim. Wa dhalika, hakan ya zo ne anna Musliman, cewa lallai Imam Muslim kana madhhabuhu, wato mazhabinsa, ala ma sarra bihi fi muqaddimati sahihi, a wanda aka fahimci haka daga cikin abin da ya faɗa a muqaddiman sahihinsa. Wato Sahihul Muslim ya yi masa muqaddima inda ya bayanin waɗansu ƙa'idodi na abin da ya shafi ilimin hadisi. A nan cikin muqaddiman ya yi bayanin cewa akan abin da ya shafi ittisali, wa balagha fi raddi ala man khalafahu, wanda ya kai matuka wajen yin raddi wa duk wanda ya saba wa manhajin da ya ɗauka na cewa annal isnad al mu'an'an lahu hukmul ittisal, ta inda yake tabbatar da cewa isnadi wanda aka yi amfani a cikinsa da sigan an an ko an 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 ana kenan, yana da hukuncin wato a ittisali, wanda mun faɗa a baya akwai sigogin da malamai suka aza wanda idan aka gansu tsakanin ɗalibi da malami suna gwada cewa akwai ittisali, akwai haɗuwa. Muka ce sami'tu, haddathana, akhbarana, anba'ana. To amma an siga ce wanda akwai kokonto game da idan aka yi amfani da ita za a iya fahimtan ɗalibi ya sadu da malami ko kuwa akwai tadlisi a ciki. To shi Imamu Muslim ya tafi akan cewa wannan siga ta an ita ma za a bata hukuncin wato ittisali, a inda yake cewa idza ta'asara al-mu'an'inu wa man an'ana anhu. Amma dai Imam Muslim ba itlaqi yayi ba, a'a, shi kansa ya faɗi haka ne idan aka samu cewa shi ɗalibin da yayi an'ana da wanda yayi an ya karɓo daga gurinsa, malaminsa kenan wanda ya masa an'anar, cewa sun rayu a zamani ɗaya, al-mu'asara, sun yi zamani ɗaya. Kasancewa sun yi zamani ɗaya, to wannan yakan ba da ƙarfin cewa akwai yiwuwan sun taɓa haɗuwa. Wannan shine mazhabin Imamu Muslim kamar yadda muka faɗa. To a nan wa in lam yathbut ijtima'uhuma, ko da ba tabbatar da cewa lallai sun haɗu ɗin ba, amma da an tabbatar sun yi zamani ɗaya. Saboda ka idan ya ruwaito daga gurinsa, to bai kamata kuma a ce sai an binciko sun taɓa haɗuwa ko ba su taɓa haɗuwa ba. Wannan ruwaito wanda ya yi kamar yana nuna cewa bayan sun yi zamani ai sun haɗu. Illa in kana al-mu'an'inu mudallisan, sai dai idan ya kasance shi wannan ɗalibin da ya an'ana an san cewa shi ɗin nan mai tadlisi ne, saboda akwai daga cikin bincike da dikka da malaman hadisi suke da shi, sun iya fahimtar ɗabi'an masu ruwaito hadisi da salon da suke bi wajen ruwaito hadisansu, wanda har sun fahimci waɗansu daga cikinsu cewa idan suka yi amfani Da an, to la shakka sun rufe wani daga cikin malamansu, wataƙila ma mai rauni. Wannan sun fahimci suna da wannan ɗabi'a. Saboda haka shi Imam Muslim yake cewa idan har wannan da ya an ana ɗin ya shahara da wannan, to wannan ba za a karɓi an anansa ba har sai lokacin da ya sarraha, ya kawo sigan da take gwada cewa ya ji. Misali, al-A'mash Sulaiman bin Mihran yana daga cikin waɗanda malamai suka binciko suka gane cewa yana cikin salonsa, yakan duk lokacin da ya kawo an ana, to la shakka za a samu cewa akwai wato rawi tsakaninsa da malamin da yake ruwaitowa daga gurinsa, wanda wannan rawin kuma yana da rauni. Saboda haka suka ce shi al'ama Sulaiman bin Mihran idan da ya kawo wannan siga ba za a karɓi hadisinsa ba, sai har in an yi bincike an gano wannan wanda ya ɓoye tsakaninsa da malaminsa. Saboda abin da ya sa rikici yake a wajen tadlisi, a ɓoye aibi shine tadlisi. Ainihin ɗalibi zai ruwaito daga malamin da ya saba ji daga gurinsa, wanda ya ɗalibta a hannunsa, amma a wannan hadisin da yake ruwaitowa da ya amfani da an, bai ji shi kai tsaye daga malamin nasa ba, ya ji shi da wasiɗa tsakaninsa da malaminsa. Kenan wani ne malaminsa a wannan hadisin, ba malaminsa wanda ya fito da sunansa ba. So a nan shine inda rikici yake, wanda in mutum ba tantancewa da zurfin wato ilimi na wannan fannin ba, to watakila ba zai iya gano haka ba. To shine a nan malamai suka gano cewa idan ya yi wannan an, to la shakka akwai wanda ya ɓoye. To amma idan bincike ya tabbatar cewa imma bayan bin hanyoyin hadisin aka gano cewa wanda yake tsakanin wannan da malaminsa ba mai rauni ba ne, ko rauninsa ba zai cutar da hadisin ba, to sai a karɓi hadisin. Ko kuma ɗalibin shi wannan mai tadlisin ya riga ya fito ya yi shelan cewa bayan ya san yana tadlisi, to bai taɓa ruwaito hadisinsa ba sai wanda ya tace su ya tabbatar da cewa ya je su daga malaminsa. Saboda haka idan aka ga wanda ya ruwaito daga gurinsa, misali Shu'uba ne ya zo a isnadin, to Shu'uba yana daga cikin mutanen da suka fito suka ce na lamunce muku tadlisin wane da wane, Amash, Qatada, Abu Zubair. To wannan babu kokonton cewa a nan inda ya amfani da sigan an tsakaninsa da malaminsa, to wannan hadisin ya ji shi, saboda wannan ɗalibin da yake ruwaito daga gurinsa ya tabbatar mana da haka. Ko kuma shi mai tadlisin ya yi amfani da wannan siga ne ga malaminsa da aka tabbatar cewa yana yawan ruwaito hadisai daga gurinsa, ya lizimce shi. To wannan sigan a nan ba za ta yi tasiri ba. Saboda haka kenan shine Imamu Muslim kansa wannan amana ce lokacin da mutum zai ce Imamu Muslim manhajinsa yakan karɓi, yakan ba wa an'ana hukuncin ittisali. To wannan ita a tantance maganan da ya faɗa cewa dole ne ya zamana cewa shi wanda ya an'anan ba a san shi da tadlisi ba. Saboda masu tadlisin suna nan daban-daban. Akwai wanda an yi ittifakin ko ya yi amfani da sigar ba a san shi da tadlisi ba. Saboda idan aka yi bincike, ko da akwai wanda bai ambata ba, za a tarar da cewa wanda bai ambata ɗin ba shi ma wato tsika ne wanda aka yadda da shi, amini ne, adili ne. Saboda haka shi tadlisinsa la yadur, irin Sa'id bin Musayyab da sauransu. Amma shi Imam al-Bukhari, wal Bukhari la yahmilu dhalika ala al-ittisal. Shi wannan sigar Duk lokacin da aka yi amfani da ita, shi Imam Bukhari baya wadatuwa da cewa sun yi zamani ɗaya, baya ɗaukan wannan siga a matsayin cewa akwai ittisali tsakanin ɗalibi da malami, hatta yathbuta ijtima'uhuma, har sai an tabbatar da cewa sun taɓa haɗuwa, ba kawai sun yi zamani ɗaya ba, walau marratan, ko da sau ɗaya ne suka taɓa haɗuwa. Dole ne a samu wannan sharaɗi a gurin Imam Bukhari. وقد أظهر البخاري هذا المذهب في تاريخه. إمام البخاري ya tabbatar da wannan manhajinsa, wannan ra'ayinsa, wannan mazhabinsa a littafinsa na tarih da ya rubuta. Wajara alaihi fi sahihi, wanda akan haka ya tafi a cikin littafinsa Sahihul Bukhari. Wa akthara minhu, ya yawaita haka ɗin, hatta annahu rubbama kharraja alhadith alladhi la ta'alluqa lahu bil bab, wanda saboda tabbatar da wannan da aiki da wannan ka'idarsa zai iya fitar da hadisi ya kawo shi a wani babi wanda hadisin kai tsaye bai da alaka da wannan babin da ya kawo hadisin a ƙarƙashinsa. La ta'alluqa lahu bil babi jumlatan, wato a jumlace, watakila can idan aka yi zurfin bincike za a iya gano wata alaka ko da can nesa ne. Saboda haka bai yi haka ba illa li yubayyana sama'a rawin min shaykhihi, ya yi haka ne don ya bayyana cewa wannan ɗalibin ya ji daga malaminsa. Likaunihi qad akhraja lahu qabla dhalika shay'an mu'an'anan, saboda Imam al-Bukhari kasance ya fitar masa a baya inda yayi amfani da siga, shi wannan ɗalibin yayi amfani da sigan an'ana, saboda ka dan ya tabbatar maka can baya da ya kawo an'anan nan, kar a ɗauka cewa shi ma ya karɓi wato mazhabi ko kuma salon cewa an'ana tana ɗaukan ittisali. Saboda ka ya kawo wannan hadisin don ya fito da cewa wane ya ji daga wane, wanda za ka ga mafi yawa lokuta za ka Imam Bukhari ya kawo mutaba'a. Mutaba'a shine goyon baya. Bayan ya kawo hadisi da isnadinsa, ya kawo isnadi, ya kawo matani, sai ce taba'ahu fulan an fulan. To wannan mutaba'ar mafi yawa yakan kawo ta don ya bayyana watakila a sama isnadin farko akwai wanda ya zo da sigan an ana, amma cikin ɗaliban ga wani ya ruwaito shi da sigan cewa ya ji, don dai ya tabbatar da cewa shi manhajinsa baya wadatuwa da wanda yake an ana, wanda an anansa ba a karɓa sai lokacin da ya sarraha, wanda yake ganin cewa wato dole ne ya zama bayan sun yi zamani ɗaya a tabbatar da cewa sun taɓa haɗuwa. Wanda kawo hadisin da bai da alaƙa da babi kai tsaye ya kawo ne don ya tabbatar maka can baya da ya kawo an ana wannan bayan yana gwada cewa sun yi zamani ɗaya a bayan nan, wannan sigar da ya sake ko wannan sake kawowa ya tabbatar da cewa sun taɓa haɗuwa. Wasatara dhalika wadihan fi amakini insha Allah. Hafiz Ibn Hajar yake cewa hakan zai fito a fili a gurabensa insha Allah a cikin wannan littafin. Wa hadha mimma tarajjaha bihi kitabuhu, wannan yana daga cikin abin da za a fifita littafinsa. Li'anna wa in sallamna ma zakara Muslim min al-hukm bil ittisal, saboda mu idan muka sallama cewa abin da Imam Muslim ya ambata na hukunci na cewa an ana bata hukuncin ittisali, fala yakhfa anna shart al-Bukhari, duk da haka ba zai taɓa ɓuyan mana cewa awdahu min al-ittisal fil ittisal, cewa manhajin Imam al-Bukhari ya fi fitowa fili wajen tabbatar da ittisali, tunda wannan sigan da ya amfani da ita babu kokonto a cikinta. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Har yanzu wa amma ma ya ta'allaqu bi adami illa, amma abin da ya shafi bayan yayi magana a farko abin da ya shafi sura ruwa ɗin kansu, sai kuma alakan tsakaninsu, sai kuma abin da ya shafi Wato wani abu na illa, da kamar yadda muka faɗa, illa wato gano rashin lafiya da yake cikin isnadi, wanda babu wanda yake iya gano haka sai ƙwararre akan abin da ya shafi ilimin hadisi, wanda kai wanda baka da wannan za ka iya kallon isnadi an jera maka mazajen isnadin waɗanda suka ruwaito hadisin, dukkansu thiqat ne, wato dukkansu wanda aka yadda da su za a karɓi riwayarsu. To amma kamar yadda muka faɗa a baya, abin da ya gudana tsakanin Imam al-Bukhari da Muslim akan hadisin kafaratul majlis, zahirinsa za ka ga cewa lafiyan shi lau, amma masani da ya zo ya kalle shi sai ya ce maka wannan isnadin yana da matsala. Za ka yi mamaki kai ya aka ya gano haka. Saboda haka a wannan babin tsakanin Imam al-Bukhari da Muslim akwai bambanci, wanda wannan shine fuska na shida da za a iya fifita Sahihul Bukhari akan Muslim, saboda fifikon da Imam al-Bukhari yake da shi akan Muslim a wannan fage din. Fa innal ahadith, wannan kuma ya zo ne cewa lallai hadisan da in untuqidat alaihima, wanda wato ake ganin cewa Imam al-Bukhari da Muslim ba su yi daidai a cikinsu ba, wanda ake ganin hadisan suna da matsala, shine aka yi masu intiƙadi a cikinsu. Balagat mi'atai hadith wa asharata ahadith, hadisan sun kai 210. Jumlan abinda aka yi magana akan hadisan ko ake ganin suna da matsala ba matanin ba, mafi yawan maganganun da aka yi wato an yi su ne akan abin da ya shafi isnadi, da kuma Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya bi diddigin hadisan da aka yi naƙadi wa Imam Bukhari a kansu, ya ba da amsa akan dukkan naƙadi da aka yi. Kuma abin da ya kamata mu fahimta a nan, idan muna maganan cewa hadisan da aka yi magana a kansu aka yi masu naƙadi a kansu guda 210, ‘yan kaɗan ne idan aka dubi abin da suka ruwaito na hadisai. A wannan fuska kenan. Na biyu, waɗanda suka yi naƙadin nan ba wai hasada ne ko ƙiyayya da ƙoƙarin ɓata Sahihul Bukhari da Muslim ba, a ƙoƙarin daɗa tsaftace da tace da fito da muhimmancin waɗannan littattafai ga abin da suka ruwaito yawansa, amma a ce ‘yan waɗannan hadisan ne kawai ake iya samun cewa sun yi kuskure, kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam kuskure. Saboda ka waɗanda suka yi irin su Imamu Daraqutni da sauransu sun yi ne da nufin daɗa fito da matsayin waɗannan littattafai, ba da nufin ɓatanci ko bakin ciki ko hasada wa waɗannan littattafai ba, ko waɗanda suka ruwaito su. Saɓanin wato mafi yawan makiya waɗanda suke sukan waɗannan littattafai, wanda za mu gani insha Allah za mu yi ishara daga abin da ya shafi kungiyoyi ko ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke da alaka da irin waɗannan kungiyoyi suke sukan Sahihul Bukhari da Muslim da nufin wato ɓatanci da ɓarna da kawo shakka akan abin da al'umma wato ta yadda da shi. Saboda haka a Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala yake cewa jumlan hadisan da duk aka yi magana a kansu aka yi naƙadi wa Imam al-Bukhari da Muslim hadisai ne 210 adadinsu, wanda Al-Hafiz Ibn Hajar mun ce ya ware a cikin muƙaddimarsa fasali na musamman don yin magana akan waɗannan waɗanda aka yi naƙadi wa Imam al-Bukhari, ya faɗi wajahin da kuma ya faɗi Daidai ne abin da aka yi ko ba daidai ba ne, wa yake kan daidai? Wanda mun gani a baya, Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala bayan ya rubuta sahihinsa ya mika wa Imam Ahmad bin Hanbal da Yahya ibn Ma'in da Ali ibn al-Madini su kalla, suka ce dukkan hadisan da suke ciki sun inganta sai hadisai guda huɗu. Bayan bincike an tabbatar da a waɗannan hadisan guda huɗu ma Imam al-Bukhari shine akan daidai. Wancan naƙadi da aka yi wato akwai kuskure, wanda la shakka a Imam al-Bukhari ɗan baiwa ne kamar yadda muka faɗa a wannan shine. Kuma dai mu sani, na daɗa jaddada cewa su waɗanda suka yi naƙadin ba irin naƙadin da ake samu na waɗansu mutane musamman a wannan zamani wanda suke ƙoƙarin su ɓata wato abin da waɗannan bayin Allah suka yi da kuma nufin su ɓata addini, wanda idan aka sallama masu akan littattafan da aka fi yadda da su Bukhari da Muslim a ɓangaren hadisi, to mafi sauƙi za su rushe sauran, daga baya kuma su samu ƙofa ta sukan Alƙur'ani, tun da shi hadisi ganuwa ne na ƙarfe, katanga ce ta ƙarfe wa Alƙur'ani. Saboda haka a waɗannan hadisai guda 210 da aka yi magana a kansu, ikhtassa al-Bukhari minha, an samu daga cikin 210 ɗin nan akwai waɗanda Imam al-Bukhari yake da su, wanda insha Allahu ta'ala idan muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu ɗora bayani a kan su nawa ne a cikin Sahihul Bukhari cikin 210 ɗin nan wanda aka yi masa naƙadi a kansu. A biyo mu insha Allahu ta'ala a bayan dawowa hutun rabin lokaci za mu ɗora wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى